Bismillahir Rahmanir Rahim. Furar danƙo. Kashi na 45. Yanda take kuma ya tada ma Amma hankali matuƙa. Ta dawo kusa da ita da jawo ta jikinta ta rungume tana jin ita ma hawayen na cika mata idanu. Yanda Lulu ke kukan nan zai tabbatar maka al'amarin na matuƙar taɓa mata zuciya, dan har Hauwa sai da ta yi hawaye. Sosai Amma ta ji ƙarin ƙaunar Lulu a zuciyarta, sai da ta yi shiru sannan ta fara mata nasiha da ba ta addu'o'i akan ta dage ta dinga yi da yawaita karatun Alkur'ani. Hakan zai dinga rage mata nauyin zuciya. Dan masu irin ayyukansu, saboda yadda suke tara abubuwan ɓacin rai da damuwar al'umma, daga ƙarshe sai ta ga sun kamu da hawan jini da na ciwon zuciya. Sosai yadda Amma ke jiro addu'o'i a bakinta, ta ji ta sake burge ta da kwaɗayi akan samun ilimin addini. A haka sa Asma'u suka shigo ƙarfe 2. Da mamaki Amma ke duban su, don ta san dai sai 5 suke dawowa daga Islamiyya duk ranar weekend. Hauwa ta ce, "Ku kuma fa na ga kun dawo." Kallon juna suka yi kafin Maryam ta ce, "Adda, hadda ce ba mu iya ba shine muka gudu. Kin san dai Malam Jabir ba sauƙi wallahi." Amma ta tsara musu ido ta ce, "Duk karatun da kuka yi ɗazun da asuba, ku dai faɗi wani abin ba wannan ɗin ba. Wai Maryam, yaushe ma kuka fara ƙarya?" Ƙasa Maryam ce da kanta tana shafa ƙiya. Asma'u da ke ƙara rakuɓewa jikin kujera ta ce, "Amma gaskiya da gaskiya dai, saboda an ci maka gudu. Kin gafa yini za ta yi, amma mu ban da mu. Allah muna son mu ma mu yi ni tare da ita, shine muka yi shiri tare da Adda Maryam. Idan aka yi sallah mu yi ma Malam Jabir ƙaryar za mu raka ki asibiti." Hawa da ke dariya ta ce, "Allah ya shirye ku. Amma kuka yi sharrin ciwo kenan?" A'a wallahi mu bamu ce kowa ba. Kawai dai mun ce za mu raka ta asibiti. Kuma ya yarda bayan na san Malam Jabir da shegen bin kwakwanto. Dariya Asma'u ce tana kallon Maryam. Ita kuma ta harare ta alamar dai akwai wata a ƙasa. Munafukai, mu kuke ɓoyewa? Cewar Hawa tana kallon su cikin waro idanu. Alamar zip Asma'u ta yi bakinta da faɗin, "Ba ruwana, ba a bakina ba." Lulu da ke murmushi ta ce, "Haba auta, ba mu mu sha mana. Anti ba faɗar ba ne matsalar, sai kun gudu gidajenku ta jibgan a ɗaki ko amma ba za ta bari ma ta sani ba." Rakwashi kuwa Maryam ta kai mata, da gudu ta bar wajen tana dariya. Santa yake ya kuma kasa gaya mata, gashi kuma ya tsaya kallon ruwa, kwaɗo ya masa kafa. Dan ga wani tauraro mai babban haske ya faso kai da ƙarfinsa. Binta Maryam ce suka shige ɗaki da gudu. Kai kawai Amma ta girgiza da faɗin, "Allah ya shirye ku." Yayin da Hawa da ke dariya ta ce, "A gama ɓoye-ɓoyen, in ta yi wari ma ji ai." Lura da murmushi take don koman su burge ta yake yi. Ba komai ya jawo hakan ba kuwa sai yanayin rayuwar da ta tashi a ciki ita da nata yan uwa. Bayan su Maryam sun cire uniform su ma falon suka dawo aka ɗora fira. A nan suka ci abinci da anti amarya ta gama. Bayan sallar la'asar Maryam ta yi zaman yi ma Lulu kitso. Dan na kan Hauwa ta gani ya burge ta. Ta tambaya duk da ba son kitso take ba. Jin Maryam ce tai sai ta ce ita ma a yi mata ko kaɗan. Shine suka yi zaman yi suna ci gaba da fira har da Amma. Nasirin da suka dawo daga makaranta tana zaune a cinyar Lulu suna shan chocolate, dan ita ma shazumamin ce kamar Lulu. Salamar Smart ta saka su tsagaita dariyar da suke yi, dan Asma'u ce ke kwaikwayon muryar malamin su Jabir da ke son Maryam. Wai idan ya ganta har ƙara maƙewa yake yi. Akan Lulu ya fara sauke idanunsa kafin ya bi sauran da kallo. Ya ƙarasa takowa cikin falon yana kaiwa zaune da faɗin, "Me ya muku daɗi haka kuke kwasar dariya har tsakar gida? Kun cika mutane kunne. Amma duk sun zagaye ki sun dame ki." Cikin murmushi ta ce, "A'a, ba su damu ba Haidar. Ai ko kura ma da yayanta take wasa a jeji, sai yanzu muke ganin ka. Wallahi ki bari dai, amma daga wani waje mai nisa muke fa. Kin san Ahmad da shegen kutse-kutse, can wani ƙauye ya samo gona zai gyara ya gidan gona a wajen. Shine fa muka je duba." Kai masha Allah, a haka muke so. Ku yi ta shiga irin haka dan nan gaba kaɗan ku ne manyan gobe. Murmushi ya cikin jinjina kansa kafin ya maida hankali ga ƙannensa da ke gaishe sa. Idan Amma Lulu ya sa Lulu faɗin sanda dawowa. Sai da ya maimaita kalmomin guda uku a zuciyarsa yana mai ɗan kafe ta da kallo. Sai kuma ya janye shi ma cikin basarwa ce, "Yauwa, ya gidan?" Abinci Asma'u ta je ta kawo masa, sai cewa ya ta maida baya jin yunwa. Gara ma in suna da fura, dan ya san dai Amma ba ta rabo da ita. Asma'u ta ce masa akwai. Ta je ta ɗebo masa a firij ta kawo masa. Daga haka suka ci gaba da firarsu, lokaci-lokaci yana satar kallon Lulu da ake ma kitso masu kyau. Wajen 6 ya kalla agogo da faɗin, "Ku wannan kitson yaushe za ku gama shi har mu wuce? Gashi yana son mu biya ta wani wajen." "Ina, ani nan zan kwana, yi tafiyarka." Cewar Lulu da iya gaskiyarta.
Murmushi Amma ta yayin da Smart da ke mata kallon mamaki ce, "Kwana fa, kin mance gobe Monday zaki resume office? Ba damuwa, jibi na je." Murna su Asma'u suka fara yi za ta kwana, ya harare su sai suka natsu. Amma dai bata ce komai ba har sai bayan sallar Maghrib da ya shigo ya same ta a ɗaki. Lokacin su suna can ɗakin suna tasu sallar. Zama ya kusa da Amma, hakan ya sa ta yin addu'a ta rufe Alƙur'anin. Ba dai tafiyar ba ko? Da haka nake so dai ta shirya. Da an yi sha'i sai mu wuce, dan ina son mu biya ta gaida kakanta ɗazun. Uncle Yusuf ke faɗa min baya jin daɗi, ya dawo daga Lagos ɗazun, gashi kuma tana batun kwana a nan. Kar ka damu, zan mata magana. Amma Aliyu, sai nake ganin akwai wani ɓoyayyen al'amari a rayuwar yarinyar nan da ke damunta. Na fahimci hakan ne a ɗan firanmu da ita ta ɗazun, sannan ba ta son kaɗaici. Dan ta roƙe ni na baku Asma'u ta koma can da zama. Da na ce mata abban ku ba zai yarda ba, ina kula da ita sai da idon ta ya cika da hawaye. Me zai hana ɗan samu mata ko tsohuwa haka da za su zauna tare? Sannan kai kuma ka ƙara ƙaimi wajen janta a jiki don ka fahimci menene damuwarta. Ko yaya ta sanar maka ita ma za ta ji nauyin ya ragu mata a zuciya. Ashe mahaifiyarta ba ta raye kuma? Ta rasu, tana haihuwarta. Insha Allahu zan iya ƙoƙari na. Allahu Akbar, Allah ya gafarta mata. Wallahi duk sai yarinyar ta sake bani tausayi. Gata da sauƙin kai da sanin darajar mutane. Sai kuma yanda na fahimta akan aikin nan nata, kamar zafinta akan al'amarin fyaɗe na da alaƙa da wani abu da ya so saranta gaskiya. Ya kamata dai ka zama mai haƙuri da dinga ƙarfafa ta. Insha Allah amma zan iya ƙoƙari na. Batun Asma'u kuma haƙuri za ku yi ta koma can ɗin tunda tana son haka, ko don ma tafiyar nan da ke tunkarowa. To ba zan ce a'a ba, amma ka samu abban ku da maganar, ka dai san shi. In akan tafiya ne kuwa ba zai yi dama a barta ita ɗaya ba, ko ita da Asma'u kawai dole cikin samarin nan wani ya koma can ya dinga kwana da su. Hakan ma yayi amma. Duk yadda kika ce hakan za a yi. Sannan ƙara tattaunawa akan abin da ya shafe su, musamman akan Hauwa. Kiran sallar isha'i ya sa shi tashi ya fita, bayan ya dawo sai da Amma ta lallaɓa Lulu da wayo sannan ta yarda su tafi. Yanda take zuba ma Amma ɗin shagwaɓa sai Smart ya zama ɗan kallo. Dan mamakin yadda ta yi bala'in sakin jiki da Amman yake yi har irin haka a ƙanƙanin lokaci. Ko da ta je masu Umma sallama har yanzu akwai alamar takaicin kyautukan da ta raba musu ɗazun a tattare da ita. Don kusan ma a tashin hankali ta yi ne. Ga surukar jiya jiya a gida daga zuwa tana neman fara haskawa. Yarinya da baƙin wayo ai zama bai ganta ba. Don kuwa kamar ta kashe maciji ne bata dare kansa ba. Kasancewar Lulu matsayin surukar gidan nan na nufin dusashe tauraron 'ya'yanta da ake gani sama da na kowa. Oho, Lulu ba damuwa da sabgar ma da ba a saka ta gare ta ba. Don haka ita bata ma wani fahimci me Umman ke ciki ba. Don ko kallon su Waila da ke falon bata ba. Haka kawai jininta da na Umma bai zo ɗaya ba. Da ƙyar matar da ta biyo Smart ɗin suka shigo da ta ce ya je ita za ta je ɗakin Anti Amarya ya same ta. Ya nuna mata dole ta shiga ko ina su masa sallama. Ganin babu wasa a tattare da shi ya sa ta ban nasa ba don taso ba. Daga wajen Umma sai ɗakin mama, nan ma basu jima ba suka fito. Nan ko mama ta bata alawar madara da Hannatu ke yi ta saidawa. Haka ma Anti Amarya ta bata farar fara da ta soya mata da rana har kwano biyu. Aiko ta ji daɗi tana ta godiya. Abba ma sun yi masa sallama ya haɗa Lulu da tsarabar zuma da mazar ƙwaila, kasancewarsa masoyinsu yana ajiyewa. Sai da za su shiga Napep, Maryam ta ajiye mata ledar tsarabar amma duk sai Lulu ta ji ƙaunar bayan Allah nan na sake ratsa ta. Shi kansa Smart ya ji daɗin wannan karamci da suka yi mata. Kasancewar mai Napep ɗin ɗan anguwar ne zai kai su har gida da inda ma za su je kai tsaye. Ya nufi GRA, Nasarawa GRA, don Smart ya riga ya sanar masa tun kan Lulu ta fito. Ganin da suka nufo ne ya sa ta jin farin ciki. A Napep ɗin suka bar kayan suka shiga cikin gida na Alhaji Sufi Ado Garko. Sun samu yaran gidan da jikoki da yawa inda kowa ya masu ta aka ga ana gayaye Lulu ta koma. A ga yadda ya Lulu ta koma. Sai kuma suka ganta fes har wani ya ƴar ƙiba matai kamar ta ƙara musu ma a ido. Alhaji Garko da ke kallon su da murmushi ya nuna wa Aliyu kusa da shi. Maimakon haka sai ya zauna a ƙasa kusa da ƙafafunsa ya gaida shi cikin girmama da tambayar yaya jiki. Da kula ya amsa masa da sanya albarka. Daga kam Dare kam sama sama ta amsa masa tana masa rarar ƙasan ido. Lulu na jikin lafe. Ya gaisa da sauran wanda suke ɗakin suma, daga haka ya ja bakinsa ya shiru. Sai baba ya takale sa da magana ko tsokana ne yake ɗan murmushi ko ya ba da amsa a taƙaice. Kusan awansu 2 suka yi shirin wucewa.
A nan ne Dada ke ce ma Lulun ku bari sai an jima mana, tunda dai mota ce kuma daga nan gida kuka yi. Ba tare da Lulu ta kawo komai a ranta ba, ta ce Dada, a Napep muke fa, babu daɗi mun bar su a waje kusan awa 2, ku yi haƙuri zan dawo gobe insha Allahu. A zafafe Dada ya ce Napep kuma, to ina motocin naki? Ko dan shi bai da motar hawan dan bakin ciki irin na talaka, ke ma ba za ki hau ba. Kamar ki jikar Garko family a garin nan da hawa Napep? Yanda Dada ke magana a zafafe da ɗaga murya, kowa na ji, ya saka Lulu duban inda Smart take. Sai kuma ta dubi Dada za ta yi magana cikin ɓata fuska, amma ta dakatar da ita. Ita ma dakatar da itan ta yi, abin da ta yi niyyar sake faɗan da ta yi tana duban Smart da ya kamar bai ma san a kansa ake maganar ba. Baba ya rai ɓace, wai me haka kuma? Ban san karanta fa, ke mawadda tashi kuce gida. Miƙewa Lulu ta kamar yadda Smart ya miƙe, babu alamar komai da za ka iya fahimta a fuskarsa. Sai ma kallon baban ya cikin girmamawa, ya masa sallama tare da sauran jama'ar ɗakin. Wasu sun amsa masa, wasu ko na ta faman taɓe baki ƙasa-ƙasa yanda baba ba zai gani ba. Ko da ya Dada sallama bata kula shi ba, shi ma kuma bai nuna ya damu ba, ya ficewarsa. Suna fita cikin ƙarfin halin rashin jin daɗin jiki, baba ya balbale Dada da faɗa. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har sai da ta koma ba shi haƙuri, duk da dai fa ta ciki na ciki. Lulu ta satar kallon Smart da tunanin zai ce wani abu akan abin da Dadar ta masa, amma har suka zo gida bai da alamar ciya komai. Bayan ya salame Napep ne ya buɗe masu suka shiga, gaba ɗaya kayan na a hannunsa, har handbag ɗinta ma. Har ɗaki ya kai mata kayan sannan ya fita zuwa nashi, ya barta da bin sa da kallo. Har ga Allah bata ji daɗin abin da Dada ta masa ba, don ko ba kuma ita ai daga gidansu take, an kuma girmama ta, an mutunta ta kamar a goya ta, kuma fa duk ta ba ma Dadan labari a taƙaice, amma ta aikata masa haka. Allah ya kai mu gobe za ta je sai ta yi mata magana don ba ta son haka. Duk da ba ta son shi, ba ta kuma tunanin zama da shi bayan na wata ɗayan nan, ba za ta so a wulaƙanta shi ba, don ita ma dai da ta je gidansu ba a wulaƙanta tan ba ai. Da wannan tunanin ta shiga wanka. Shi ma a can wankan ya shiga, sai dai duk da ya danne abin da Dadan ta masa, ya masa ciwo sosai. Sai dai ya zaɓi shanyewa don ko ba komai ta ci darajar baba. Sannan ba zai taɓa wulaƙanta ta ba kasancewar ta kaka ga Lulu. Bayan ya yi wankan ya fito shafa'i da wuturi sannan ya fito. Shayi ya haɗa a kofi biyu ya nufi ɗakin Lulu da su. Kwance ya same ta rigingine ta ƙura ma fanka ido da alamun damuwa ta tare da ita, don ko sallamar sama bata ji ba sam. Zama ya a bakin gadon da jin gyaran muryar, sannan ta dawo firgigit, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya da tashi zaune. Idanunsa ya janye daga kallonta yana haɗiyar busasshen yawon da ya tokare makoshinsa, dan shi ya san abin da idonsa ya gani kasancewar rigar jikinta ta barci ce mai santsi. Ita ma sai ta jawo 'yar saman rigar da ta ajiye gefe ta ɗora akan wadda ke a jikinta. Dan ƙarama ce ma da kaɗan ta wuce mata cinya. Ta ji kunyar ganin nata a hakan, amma dai ta basar. Shayin ya miƙa mata shi ma cikin basarwar. Amsa ta idanunta a kansa. Ganin babu dai damuwar take a tunanin gani ya sa ta jan ajiyar zuciya da faɗin thanks. Kansa kawai ya ɗan jinjina mata, numfashi ta sauke a hankali, sai kuma ta sake dubansa da faɗin. Ka yi haƙuri da abin da Dada ta yi. Ni ban faɗa mata da wani manufa ba. Ita haka take, tana da faɗa ne sosai. Murmushi a karo na farko, sai kuma ya ɗan kafe ta da idanunsa da suka canza lauyin kaɗan. Cikin tsokana ya ce wajen da kika koyi faɗa kenan? Hararsa ta da ɗan murguɗa baki, ya sake sake murmushi da kai shayinsa baki. Kar ki damu, ai ni ma kakata ce. Ni ban ɗauki abin da ta yi ɗan komai ba. Yanzu ma magana na zo mi. Bai ba ta damar sake cewa komai ba akan Dadan. Ya shiga bata bayanan da ya ɗan tattara mata game da kes ɗin yarinyar can da ke a asibiti. Sai kawai ji ya ta rungume su a bazata. Wani irin mahaukacin bugawa zuciyar Smart tai. Jinin jikinsa ya shiga ya mutsawa, tsigar jikinsa duk ta mimmiƙe. Lulu da bata kawo komai da wata manufa ba game da abin da ta yi ɗin ba. Ta ɗago tare da lakace masa hanci tana kallon sa da murmushi. Ta kashe masa ido ɗaya sai ya samu kansa da sakin murmushi yana mai lumshe idanunsa. Komawa ta zauna da faɗin ashe kana da kirki wani lokacin? Shi dariya ma ta bashi sai dai bai ce komai ba kan hakan. Ya sake yin murmushi kawai da ɗauko maganar fitar ta aiki gobe idan Allah ya kai mu, ko zai samu daidaiton abin da ke tsikarinsa. Nasiha ya fara mata cikin kwantar da kai da muryarsa da ta koma ƙasan makoshi, tare da faɗa mata dokokinsa akan yadda yake buƙatar ta dinga fita. Da farko ta so daurewa, sai dai jin dokar fita da hijab Har ƙasa ya sa ta dubansa cikin tura baki ta ce, Thomas saurare, a nan za mu dakata.